Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaunarta nake, babi na uku.
Jin za ta fara kawo mini tunani marar kyau. A ƙarƙashin wata rumfa muka iske wani dattijo ya kishingiɗa a kan kafet, ya tokare jikinshi da fulo. Ina ga dai shi ne mahaifin Yaya Injiniya. Tare da shi akwai wani saurayi a durƙushe a gaban shi, suna magana. Ina ga dai ƙanin Injiniya ne, don na ga suna yanayi. Durƙusawa muka yi muka gaishe shi. Cikin fara'a ya amsa mana ya ce, "A'a mutanen Jahun har kun iso? Ya su malam ɗin?" Inna ta ce ya ce a gaishe ku, sai ranar ɗaurin aure za su zo. Alhajin ya ce madalla, 'yan makaranta an zo hutu ne? Ko ba Zainabun ba ce? Kin san ban taɓa zuwa na same ta a gida ba. Inna ta ce i ita ce wancan satin suka dawo. Madalla ai ina jin labarin ƙoƙarinki wajen Ismail. A ci gaba da kula Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Amin su Inna suka amsa. Ni dai kaina a sunkuye. Kai Suleiman kai su wurin Hajiya Babba. Ka yi mata bayani Zainab ɗin Ismail ce da su innarta. A ɗakin Hajiya Babba sai maraba take yi mana, tana yi mana sannu. Kai gaskiya mutanen ba daga nan ba wajen karrama baƙo. Nan da nan an cika mana gaba da kala-kalan abinci. Ni kam na kasa sakewa, yadda na ga ana ta zuwa gaishe mu, kuma duk wanda ya zo sai ya nuna ni, a ce wannan ce Zainab ɗin Injiniyar? Hajiya ta ce ita ce Zainabu Abu mai tagwayen suna. Bayan sun ci abinci Hajiyar da kanta ta kai mu wani ɗaki, inda aka sauke mu muka yi sallah. Ina ji Inna da Anty Asiya suna hirar karamcin mutanen, ni kuwa tunani nake yi, wane irin matsayi haka Yaya Injiniya ya ba mu, ni da mahaifana, ga kuma wani sabon suna wai Zainab ɗin Injiniya, har a bakin Alhaji kuwa. Hajiya ce ta yi sallama tare da wata mace, wacce na ga suna kama da Yaya Injiniya da kuma Hajiyar. Matar ta gaisa da su Inna, ni ma na gaishe ta. Hajiya ta ce yayar Ismail ce ita ce babba, akwai kuma ƙanwarta ita a Abuja take aure, muna saka rai da zuwanta zuwa anjima. Inna ta ce Allah sarki sannu, duk ya yaran naku? Lafiya lau, ai duk tare muke suna can a ɗakin Hajiya Jamila. Ta tashi za ta fita ta kira ni, zo Zainab ga yaran can ko kin fi sakewa. Tashi ne na bi bayanta, inda muka bar Hajiyar tare da su Inna, suna hira kamar sun daɗe da sanin juna. Muna fita falo ta zauna a kan kujera, tare da nuna mini kusa da ita, wai na zauna. Sai dai ban iya zama a kan kujerar ba, sai na zauna daga ƙasa wajen ƙafafuwana. Sunana Binta, ina da yarinya kamar ke, ai za ki zauna a gidana ko? An jima sai mu tafi tare, ko kuwa kin fi son zama a nan wurin Hajiya? Murmushi ne kawai ba tare da na amsa mata ba. 'Yan mata ne da za mu iya yin sa'anni suka shigo. Kallon su ta yi ta ce, "Yauwa Rufaida Jamila ga Zainab ku dinga yin komai tare kafin ta tafi." Ɗaya daga cikin 'yan matan ce ta zauna kusa da ni, tare da riƙe hannayena a cikin nata ta ce to Umma, amma dai da ita za mu tafi gida ko ta dinga kwana a can. Jamila ta yi zaraf ta ce, a'a wallahi bayan ga inda ta zo za ki wani ce ta tafi gidanku, a nan za mu yi zamanmu ko Zainab? Ni dai murmushi kawai nake yi, don yaran sun burge ni. Yaya Binta, kamar yadda na ji Jamila ta kira ta, ta ce to in haka ne duk ku tattara ku tafi can Court Road ɗin mana, tunda nan ɗin ma cika zai yi, kuma ma ai dare ne kawai zai maida mu can, a nan ɗin dai za a dinga yini. Rufaida ta kalli Jamila ta ce, haka kuwa za a yi ko Anty Jami? Ta haɗa da kai mata dukan wasa. Yarinyar nan kin raina ni wallahi, ni fa uwa ki ce amma kike yi mini tsaurin ido. Dariya Rufaida ta sa ta ce, a ƙaramar uwa ba. Yaya Binta ta yi dariya ta ƙarasawa Rufaida da maɗaukar zunubi. Tunda kun fara halin naku, ku tafi can ɗakin ku ku yi a can, ni ma wajen su Inna za ni, na ji hirarsu tana yi mini daɗi. Alhaji Mahmud Gezawa shi ne mahaifin su Ismail, yana da matan aure guda uku. Hajiya Salamatu ita ce uwar gida a wurin saurayi da budurwa, ita ce kuma uwar manyan 'ya'yan gidan. Binta ce babba sai Saratu, Ismail, Ƙasim, Suleiman, Hafsa da autanta Abdulrahman. Sai Hajiya Saude, ita kuma 'ya'yanta shida, mata huɗu da maza biyu. Sai kuma Hajiya Kubura, ita ce mai yara ƙanana guda huɗu, Jamila ce babbar 'yarta. Akwai kyakkyawar alaƙa wajen mutanen gidan, don ba sa jarabar kishin nan irin na wasu gidajen, kan 'ya'yansu a haɗe yake, duk da yawan sun san babu 'yan ubanci a tsakaninsu, ƙarami na girmama babba, babba na jin girman shi da tausayin na ƙasa da shi, don haka hankalin mai gidan a kwance yake, kullum kuma ƙarin buɗi yake samu a harkar kasuwancin shi. Sana'ar shi da ya yi suna a kanta ita ce saida goro, sai kuma noma da kiwo da su ma yake yi. 'Ya'yan Alhaji Mahmud na da ƙoƙarin neman ilimi, daga na bokon har na Muhammadiyya. Mawuyacin abu ne ka ga yaro ya gama makarantar sakandare ba tare da ya yi saukar Alƙur'ani ba. Suna da ladabi da biyayya ƙwarai da gaske. Yawanci 'ya'yan shi mata duk an aurar da su. Jamila ce yanzu babbar budurwa a gidan, sai ƙannenta. Jamila da Rufaida kusan lokaci ɗaya aka haife su. Rufaida ce babba, don watanni 3 ta ba wa Jamila, don haka suka taso tamkar ƙawaye. Sa'annina ne don su ma JSS 3 suka gama. Hira sosai suke yi mini, suna ta son na sake jiki da su, ni kuwa gani nake yi na yi musu ma, domin kuwa ba ni da saurin sabo, sannan kuma ba ni da yawan magana, illa iyaka idan sun yi abin dariya na dara, domin suna da abin dariya ƙwarai da gaske. Ita Jamila sai ta ce Rufaida 'ya ce a wurinta, don haka dole ne ta yi mata biyayya, ita kuma Rufaida ta ce dole ne Jamila ta girmama ta, tunda kuwa ita ce babba. Daga nan sai ka ji sun kaure da musu, ni dai murmushi ne nawa. Sai bayan sallar magariba Yaya Injiniya ya shigo gidan. Muna ɗakin Hajiya Babba muna cin tuwo a lokacin. Yaya Saratu ma sun iso ita da iyalinta, ita ma mai kirki kamar 'yan uwanta. Ya shigo da murmushi ya ce, "A lallai Zainab har kin yi sabo haka?" Murmushin ne ni ma na sunkuyar da kaina ƙasa, ina gaishe shi. Ya school ɗin ya tambaye ni. Lafiya lau alhamdulillahi. Mun yi jarabawar placement ma. Ya ce to Allah ya taimaka. Bari na je wurin su Inna mu gaisa. Yana fita Jamila ta ce, wai ashe Yaya Injiniya na sakewa ya yi hira haka. Na ce ni kuma ba na iya sakewa da shi duk da sauƙin kan shi gare ni. Rufaida ta ce ai don kina da ƙoƙari shi ya sa, kin san shi Uncle Injiniya yana son ya ga mutum na mai da hankali wajen karatu, mu ya ce shiririta ce da mu, shi ya sa ba ya shiga shirginmu. Ai sai ku dage ku mai da hankali wajen karatun kuma. Yaya Binta ta ja mu gidanta mu kwana, duk da Hajiya ta so na zauna nan a wurinta. Yaya Binta ta ce Hajiya ki bari mu tafi da ita don Allah, za ta fi sakewa a can, cikin yara sa'anninta. Ita ma gidanta mai kyau mai tsari, a nan Court Road, a ɗakin Rufaida muka kwana. Na yi ta kallon ƙauye ina mamakin, wai nan ɗakin yarinya budurwa ne. Na kwana a gadon da ban taɓa hawan mai hawa irin shi ba. Ga katifar mai laushi da sa daɗin barci, kamar auduga. Ai kuwa sai da na makara sallar asuba tsabar daɗin barci. Sai 11n safe muka fita daga gidan Yaya Binta. Wurin tela muka fara zuwa, wai za su karɓo ɗinkunansu. Bayan mun karɓi kayan ne ta ce wa direbanta mu wuce kasuwa ta Sabon Gari. Rufaida ta ce yauwa Umma takalmin da kika ce za ki siya mini. Ta ce ina sane ai. A shagon takalma suna ta zaɓa suna gwadawa. Ni dai ina zaune a gefe guda ina kallon su. Yaya Binta ta kalle ni ta ce, a'a Zainab ya ke ba kya zaɓar takalmin? Murmushi kawai ne ba tare da na ce komai ba. Jamila ta ce wannan kunya ne da ita Yaya, bari ki gani na zaɓar mata, na ga size ɗinmu ɗaya. Ta zaɓa mini wani kofi colour mai kyau, ita kuma ta ɗauki farin shi, Rufaida kuma baƙi. Har da su sarƙoƙi da mayafai suka zaɓa mana. Yaya Binta ta ce sai ka ce wasu 'yan matan kirki, sai wani iya yi kuke yi. Haba Yaya senior class fa za mu shiga, nan da shekara 2 za ki ji muna shirin gama secondary school, sai mu zama 'yan matan jami'a. Dariya ta yi ta ce lallai jami'a za ta ga 'yan mata, duka shekarunku nawa? 14 fa, amma har kuna zancen tafiya jami'a. Kai Umma idan kina faɗar haka sai a dinga ganin mu yara, su Nana ƙannenta raina mu za su yi wallahi. Yaya Binta ta ce manya kenan iyayen yara. Suka yi dariya ita da direbanta. A gida Hajiya ta ce Zainab kin sha yawo ko? Ta kalli Yaya Binta ta ce ina fatan kin karɓo ɗinkunan nan, don yanzu Ismail ya yi waya yana jaddada lalle kada a manta a karɓo kayan. Ai can muka fara zuwa.
Fito da kayan tana nuna wa Hajiyar. "Namu fa Yaya Binta?" Yaya Saratu ta ce, "Tuni suna hannu, Hajiya ba ta nuna miki ba?" Hajiyar ta ce, "Shaf na manta kuma tunda Hafsa ta gani ban san inda ta saka su ba, sai dai ku bari ta ƙaraso." A ɗaki na bar su Jamila suna ta gwada kayansu. Na tafi wurin su Inna da aka ce suna waje ana aiki tare da su. Rufaida ta zo ta kira ni wai na zo in ji Hajiya. Kaya ne ta miƙo mini a leda ta ce, "Ankon biki ne da yayanku ya bayar aka ɗinka miki, shiga ciki ki gwada." Durƙusawa na yi na sa hannu biyu na karɓa ina cewa, "Na gode Hajiya, Allah ya ƙara buɗi ya ƙara girma." Cikin ɗakin Hajiyar muka shiga, su Rufaida suka saka ni a gaba, wai dole sai na gwada kayan sun gani. Abin mamaki duk wanda na gwada sun yi mini sosai, kamar sai da aka gwada ni sannan aka ɗinka. Jamila ta ce, "Gaskiya kayan sun yi miki kyau ma Zainab, kina da kyau ga ki da karuwar jiki." Dariya na yi cikin jin daɗi na ce, "Kin ji ki, miye kuma karuwan jiki?" Ta ce, "Duk kayan da kika saka sai sun amshi jikinki, duk rashin kyawun kayan kuwa. Ki yi haƙuri fa ina da faɗin duk abin da ke raina." Murmushi na yi, na kuma yarda da maganar Jamila, don mayuwacin abu ne na saka sutura ba ta karɓi jikina ba, don ko yunifom na saka haka za ku gan su cif-cif a jikina. Kullum Farida sai ta ce, ita ba ta taɓa ganin wanda kayan makaranta ke yi wa kyau ba irina. A falon Hajiya kuwa Yaya Saratu ke cewa, "Wallahi Hajiya, da Ismail ya sani da ya jira Zainab ɗin shi. Ina son yarinyar don daga ganinta za ta yi haƙuri, ga ta da hankali da natsuwa." Taɓe baki Hajiya ta yi, "Shi fa ya sani, ni kwata-kwata hankalina bai kwanta da wannan Badi'ar ba, ga shi na lura iyayenta na da rainin arziki, gani suke yi kowa bai isa ba. To na yi na yi ya haƙura ya ƙi, ya nace ya ce sai ita. Alhaji kuma ya goya mishi baya, ya ce na yi ta yi mishi addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma ko ni ina son yarinyar nan Zainab, tun jin labarinta a wurin shi, na yi zaton ma son ta yake yi ya ce a'a, shi dai domin Allah yake yi." Yaya Binta ta ce, "To jiya ma muna tare nake ce mishi na ga Zainabinka yarinya mai natsuwa, sai ya ce au tawa ce ma?" Na yi dariya na ce, "Ai haka kowa ke ce mata, ni kuwa na yi maka sha'awarta da ma ka aure ta." Sai cewa ya yi na yi yaya da Badi'a kuma, ni fa ba don komai nake kulawa da Zainab ba sai domin Allah, ba ni da wata manufa a kanta bare buri, fata na kawai rayuwarta ta inganta, ina matuƙar tausayin su. Don Allah ki bar wannan maganar. To kun ji fa yacce muka yi da shi. Yaya Saratu ta ce, "Allah dai ya ba mu rai da lafiya. Za ku ce na faɗa muku sai Ismail ya zo ya ƙaryata zancen shi. Yanzu ma don ya yi nisa a son Badi'a ne, shi ya sa kuma yana ganin kamar yarinyar ta yi mishi ƙanƙanta. Ni kuwa zan yi ta addu'a Allah ya sa kada yarinyar nan ta wuce gidan nan." Hajiya ta ce, "A'a to, idan ba ya so ba ga Ƙasim nan ba ko Suleiman. Lallai Hajiya kina son yarinyar nan," in ji Yaya Binta. Wallahi tashi guda na ji yarinyar ta shiga raina, har ina ji ina ma ita ɗin tawa ce. Kun ga kuwa duk wanda ya aure ta a cikinsu ai ta zama tawa. Addu'ar tabbatuwar alkhairi duka 'ya'yan nata suka yi, ta amsa da amin. Na nuna wa Inna kayan da Hajiya ta ba ni, ta yi ta godiya tana yi musu addu'a. Da yamma ana ta shiri wai wajen kamun amarya za a tafi. Rufaida ta ɗaga wani purple material ta ce mini, "Wannan za mu saka, mu uku kawai Umma ta ɗinkawa." Na saka kayan siket da riga ɗinkin feminine, suna ta koɗa ni suna yaba kyawun da na yi. Na ce, "Ku ba ku ga kyawun ku ba sai nawa?" Rufaida ta ce, "Ba kamar ke ba dai, don ma ba ki yi kwalliya ba." Girgiza kaina na yi na ce, "Ni fa ba na kwalliya, iyakaci na na ɗan murtsuka powder sai na sa man leɓe shi kenan." "Sani kika yi kina da kyau shi ya sa," in ji Jamila. "Har na kai ku kyau? Ku farare ma," na ce ina hararta. "Zage mu kawai, amma yaushe za mu haɗa kanmu da ke?" "To na ji a bar maganar," na ce ina ƙoƙarin ɗaura ɗankwalin a kaina. Dole sai da Rufaida ta yi mini kwalliyar. Ko da na kalli kaina a madubi sai na ga kamar ba ni ba. Jamila ta ce, "Don Allah ki dinga yin kwalliya Zainab. Ki ga yadda kyawunki ya ƙara fitowa." Na ce, "Ban ɗaukar miki alƙawari ba. Ke ni fa kwalliyar ma ba wai na iya ta ba ne." A lokacin Yaya Hafsa ta shigo tana cewa, "Kai ku ƙyale ta don Allah. Kin fi son kanki natural ko Zainab? Ai kyawawan mata ba sa ɓata lokacinsu wajen yin kwalliya. Ko ba ku gani ma ba na wani yin makeup ba." A tare suka ƙyalƙyale da dariya Rufaida ta ce, "Sai anty." Ita ma dariyar ta yi ta ce, "Au na yi ƙarya kenan."
Har suna haɗa baki wajen cewa, "Mu ba mu ce ba." Ta fice daga ɗakin tana dariya, bayan ta ɗauki abin da ta shigo ɗauka. Jamila ta ce, "Don Allah ki ji Yaya Hafsan nan, to duk gidan nan akwai wanda ya kai ta son kwalliya da ƙwalisa ne, ko don da yake yanzu ta daina, ina ga dai mijin ne ba ya so." Rufaida ta ce, "Kuma fa da gaske ta fi kyau da ba ta kwalliyar, kin san uwar tawa akwai kyau masha Allah." Sharaɗa NNDC Quarters, a nan gidan su Badi'a yake. Mahaifinta mai kuɗi ne na gaske, ita kuma 'yar gata ce sosai. Ta yi karatunta na Business Management and Entrepreneurship a University da ke birnin London a ƙasar Ingila. Sun haɗu da Ismail ta dalilin abokinshi Mas'ud, wanda ya kasance cousin ɗinta. Ita ta fara nuna mishi alamar so, duk da shi ɗin ma ganin farko ya ji ta kwanta mishi a rai, sai dai bai nuna hakan ba, gudun saya wa kai raini, don ya san labarin yacce take jin kanta, tana kuma gware kawunan maza da suka nuna suna son ta. Daga farko gaisuwar hi-hello suke yi, kafin daga baya suka haɗu a wajen biki. A nan suka yi musayar lambar waya, suna gaisawa sama-sama. Daga nan kuma sai soyayya matsananciya ta ƙullu a tsakaninsu. A cewar Badi'a, Ismail ne irin mijin da ta daɗe tana yi wa kanta fata, ga shi ba ya da rawar kai kamar wasu mazan, don shi ne namiji na farko da ya ganta, kyawunta bai ruɗe shi ba ya susuce. Mahaifinta bai so alaƙarsu ba, don a ganin shi Injiniya Ismail bai isa riƙe 'yar gata kamar Badi'a ba, amma ganin yacce ta nace sai shi, ya sa dole ya haƙura ya ba ta shi ba don ya so ba. A ƙasaitaccen gidan mahaifinta ake yin kamu, an ƙawata wurin sosai da decoration, banda ƙamshin turaren wuta babu abin da ke tashi. Muna zaune a wurin da aka ware wa dangin ango, idanuna ƙuri a kan amaryar, ina tasbihi ga Ubangijin halitta da ya inganta kyawun wannan baiwa tashi. A kaf ɗin rayuwata ban taɓa ganin mutum mai kyawun wannan mata ba, komai na jikinta mai kyau ne, ba ta da makusa ko 'yar ƙanƙanuwa. Jamila da ke kusa da ni ta zungure ni ta ce, "Matar Yaya Injiniya kenan, 'yar Larabawan Cairo." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.